Ba son a shiga, baya son ‘'ya'yan Adamu kowa ma ya shiga aljanna, ke burinsa kenan. Saboda haka duk abin da zai kai mu aljanna sai ya yi ƙoƙarin ya zo ya kawo fitina. Allah maɗaukaki yana cewa waɗanda suke warware alƙawura da suka ƙulla shi, bayan sun ƙulla alƙawari da Allah subhanahu wata'ala suka warware, suna yanke zumunci, suna haddasa ɓarna a bayan ƙasa. Wato yanke zumunci ɓarna ne a bayan ƙasa. Sai Allah ya ce to wannan Allah ya la'ance su, wanda suke yanke zumunci da gangan, to suna haddasa ɓarna a bayan ƙasa, wayannan Allah ya la'ance su kuma suna da mummunan makoma. A cikin suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nan ma Allah ya magana akan masu ɓata zumunci, ya ce ba ku ganin idan kuka juya ma juna baya, kuka je kuna aikata ɓarna a bayan ƙasa, kuka ɓata zumuncin da ke tsakaninku, kuka yanke, ya ce ba ku san wanda suka yi haka Allah yana la'antar su ba, Allah yana toshe musu basira, Allah yana toshe musu gani. Ba ku san haka ba? Ba ku san cewa wanda suka yanke zumunci, suka yi watsi da ‘'yan uwansu, suka shiga harkokinsa na duniya, ba ku san cewa Allah na toshe musu basira ba? Ba ku san cewa Allah na makantar da su daga abin da ya kamata su gani ba? ‘Yan uwa masu girma, harkar zumunci harka ce mai girma, saboda haka dole ne mu yi ƙoƙarin mu yi zumunci. Abu Huraira, Allah Maɗaukaki yadda da shi, yana cewa lokacin da Allah ya gama halitta, hadithi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya gama halitta ya ba mu komai nasa mukami ɗin, sai zumunci ya zo ya makale kafan al'arshi, ya ce Ubangiji, ni ban samu nawa ba, ka ba da appointment, ka ba da matsayi, ka ba da mukami, ni ban samu nawa ba. Allah ce ai naka na musamman ne. Ya ce naka shine tsayawa a bakin gadan siraɗi, da zumunci da amana suna tsayawa a jikin gadan siraɗi, ɗaya daga dama, ɗaya daga hagu. Kamar a ce a samu 'yan sanda guda biyu su tsaya bakin ƙofan gida, ɗaya daga nan, ɗaya daga nan. Duk wanda zai shiga gida sai sun mata tambayoyi. Na farko ya masa tambaya, an ya gama ba da ansa, na biyu matamban ya gama ba da ansa, sannan sai a ce masa ya shiga. Ɗan uwa, wannan shine misalin aikin da zumunci za su yi da amana. Duk mutumin da bai yi zumunci ba, idan ya zo gadon siraɗi, zumunci zai tambaye shi: ka yi zumunci a rayuwanka? Ka san ‘yan uwanka? Ka yi zumunci da su? Idan aka bincika aka samu eh, to shi kenan, eh, sai ka wuce. Idan aka bincika ka san ‘yan uwanka, ka yi zumunci da su? A'a, ni rayuwata daga ni sai matata, mun tare a birni, shikenan. A sai katon kare ka sa a kofin gidan, ka sai waya ka ɗora katanga, shikenan, ka sallami kowa. Yayanka bai sai zo gidanka ba, tun da yanzu ka girma, ka zama babban mutum. Iyayenka ma ba za su zo ba, kuma kai ba za ka je ba, ba za ka zo ba, kai ba za ka je ba. In sun zo ranka ya ɓaci, in sun zo ‘ya'yanka su ɗauka kwaɗayi ya kawo su, kana jin kunya maka ce ma ‘ya'yanka da matanka wannan faɗan uwana ne, ba za ka iya faɗa ba. Kana ce a shi kana da ‘yan uwa talakawa ko? To wannan masifa ne, wanda baya zumunci yana cikin masifa. To na biyu shine amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ba mai takawa ya tafi aljanna ko da ya haye duk wata jarraba da za a masa, an dai akwai haƙƙin wani a tare da shi, to sai ya biya kafin ya wuce, sai ya biya. An ba mutum certificate nashi, an ba shi pass na tafiya aljanna a wajen al'arshi inda ake awo. Mutum ya ɗauka kawai shi kenan harka ta ƙare, sai mutum ya je gadon siraɗi, to sai wannan kuma za a masa wannan bincike na musamman. In ce dai ba kobin kowa a jikinka ko idan an samu a duniya ka cuci wani kobo ɗaya, kobo ɗaya, to ba za ka wuce ba sai ka biya wannan kobin. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi ƙoƙari ku warware matsalar da ke tsakaninku. Turan da za ku je a titsiye ku babu naira babu kadara, ba naira ba kadara. Aka ce ya ma'aikin Allah, to me cinikin wannan ranar? Sai lada da zunubi wannan, lada da zunubi. Ba kuɗi, duk kuɗin da mutum yake da shi ko ya fi kowa kuɗi a duniya, ai a nan zai bar su, ba zai tafi da su ba. To saboda haka ba nashi ba ne, na magada ne. Saboda haka yan uwan mu yi hankali, a ka cuci wannan, ka cuci wannan, ka cuci wannan, kana ganin ka sha, wallahi rashin dabara ne. Ka haƙura da arzikin da Allah ya rubuta ma komin ƙanƙantarsa, ka yi haƙuri a cikin talauci, wannan shine abin da zai taimake ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kanat lahu mazlamatun fi irdihi, duk wanda yake yana da wani zalunci da ya zalunci dan uwansa a cikin mutuncinsa ko a cikin dukiyarsa, ya ce wallahi ya warware tun daga nan. Sannan ya ce akwai maganan tatse mutum, idan mutum jikinsa akwai haramun to shi ma za a tatse shi, sai an tatse mutum namansa babu haramun a ciki, duk na halal ne, sannan ya wuce. To shedan ya san da wannan, ce to ga inda za a kama su ai, sai nuna ba komai, ka cuci wannan, ka cuci wancan, ba komai, in ka yi sigibari shikenan, in ka je ka yi dawafi shikenan. Sannan sai da Aisha radiyallahu anha tana cewa wato shi zumunci yana ɗamfare da jikin al'arshi. Allah ya masa alƙawari ya ce wanda ya yi ka to zai tafi aljanna, wanda bai yi ka ba ba zai tafi aljanna ba. Saboda haka yan uwa, yin zumuncin nan wajibi ne, a yi ƙoƙarin a yi zumunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wani hadithi, wanda ya sa.